Bismillahirrahmanirrahim. Eh, kai Garba, Garba, har da kake haɗin wai kai mamaki kake yi, mamaki kake yi, mamaki kake yi wai a ce kai ake ba saƙon zagi. Daga nan wai ina tura ma saƙon zagi, Garba kake wani wai daga nan ina tura ma saƙon zagi. Ni ba kai na zaga ba. Wallahi ni ba kai na zaga ba. Ni babanka na zaga, ba wai in ce wai kai na zaga, Garba. Wallahi ni babanka na zaga. Ma'ana Ibrahim Mai Gari ɗan Maimai, ni shi na zaga. Ka taɓa tunanin kai tunanin ka ce ba a'a ni wai da kai nake ko da wani, wallahi ni ba da kai nake ba. Ni da ubanka nake, da ubanka, da ubanka nake. Ka fahimta da kyau. Saboda in ka diba tsarin da babanka ya kawo cikin Cakire, tsarin da babanka ya kawo cikin Cakire, tsari ne na gaba ɗaya. In mutanen gaba ɗaya kamar lokacin da suka ga ba wanda za a kawo maka rigima ko rikici ko mene ne aka yi aka rikici na a amshe ma gonakai ne ake yawo maka, ake yi a amshe ma gonakai a miƙa ma, haka babanka ya zo da wanga rikicin. Kuma kai almuhimmi ka hanga, ka hanga, ka lura da kai, ka imanin, ka tabbata gonakai in dai magana abin da ya shafi gona ne, gonakai gare mu ba za su amsuwa ba. In kana ganin wanda ke gida, kana ganin su kamar kana ganin sakarkari ne, ba san abin da suke ba, kana iya ka amsa, ka tabbata mu muna nan tare da izinin Allah. Dan ni da abin da nake ni ba da ƙarfi na nake, ni tare da izinin Allah ne nake. Komi ka san da izinin Allah ne, kuma wallahi sai Allah ya ɗora ni kan kowa. Ka fahimci da wanga abun. Kuma yanzu ai alhamdulillah. Alhamdulillah, duk inda ba a zaton abu ya kai zai kai. Duk inda ba a tunanin abu ya kai zai kai. Kuma wallahi ni ba ni wani tunanin, ba ni tunanin wai kai Garba kana da wani ƙarfi ko kana da wata izza ko kana da wani abu wanda kake yi mani. Wallahi ni ba abin da kake ni duk abin da na ga wallahi ya kasance gare ni, wallahi ni na imani daga Allah ne. Wallahi na imani daga Allah ne. Ƙarya kake kai, ba abin da za ka wa mutum. Wallahi ƙarya kake, ƙarya kake, babanka ƙarya yake, duk ƙabila ku ƙarya suke, ba wanda ya sai wani abu sai abin da Allah ya yi. Ƙarya ne, ni na sani. Balle wanga ƴan yare, wanga ƴan ɓerayen banza, ɓerayen wohi, ƴan ɓare mazinata da koya masa zina, abin da ma kwata-kwata ba wanda ke son a ce ɗan shi ya tashi da shi, shi ka koya ma ɗiyanku, har ka zo kana alfahari da shi. Kuma tun yanzu ma kan kuma tun da ranku wallahi ku kun imani, kun san ba mutanen kirki ba ne ba. Ɗiyanku sun sani, har ɗiyanku sun sani uwayensu ba na kirki ba ne, kakanninsu ba na kirki ba ne, ba su aza su bisa turba ta kirki ba. Kowa ya san wannan. Ga hili take ƙarara, ba wani abin da ke ɓoye, tunda ba mai fatan uban shi ya mutu ana zagin shi, ana wulaƙantar da shi, ana faɗa mai abin da ya ga dama, ba mai fatan ai haka. Ba abin da ke daɗi uban ka aza ka bisa turba ta kirki, Allah ya mai cikawa, kai ta mai addu'o'i, abin da ka sani shi za ka faɗi, abin da baka sani ba ka bayar da kuɗi ko ka roƙi wasu ko ka ce alfarma ko kai ma ka zama na kirki, amma uwayen wasu addu'a amana ka. Kowa ya san da haka. Kuma mu har ga Allah ba mu fatan abin da za a zagin uwayenmu, wallahi ba mu fatan shi. Har muka tabbatar mun yawo rikicin da za a zagin uwayenmu, mun san yadda za mu samu mutane ba su haƙuri, su yi haƙuri ka su zagi uwayenmu, mun san wannan. Ko a bayyane ko a sirrance duk mun san irin wannan abubuwan. Dan kakka ce ko mu ba mu da wannan irin wannan girman kai na asara, na wulaƙanci. Saboda in ban da kai, ban da shirman banza, shirman wofi, mutane bayan Allah wanda ba san abin da ke dan Allah ka diba wa yanzu a ce Garba, Garba, to Garba me ka sani? Garba yanzu kai aka mace maka wuri, wallahi alhamdu sai ta gagare ka. Alhamdu wallahi ta gagare ka, ka gaza bi alhamdu wallahi ta gagare ka. Ka zo kana control ɗin takaribin, kana control ɗin mutumin da ya kai 600, 700 kake zuwa ka faɗi a saurare ka. Kuma yanzu ma ka fahimci ma abin da ke da kwai. Ina ga ɓangaren ta gama nan ko abin da shi ta gama nan ko kawai abin da ke daidai yanzu kawai raba za a yi. Raba za a yi. Kowane mutum ya yi control ɗin kansu. Kowane mutum ya ware ɓangaren ku daban, wanga ɓangaren daban.
In kuma ta kama ma gaba ɗaya riƙon garin da yake min ka bar shi kwata-kwata, ka bari, tun da ɗan asara ne kai, shege ne, ɗan shege, ubanka shege, kakanka shege, gaba ɗaya gidanku ba ɗan sanda, kun zama mutanen banza. In kuka yi abu ya gagare ku, za ku ce ku je ku ɗauko wasu mutane su zo su muku aiki. Tun da dai kun tabbatar da haka, to wannan magana cikin biyu a ta ko mu ware daban ba tare da ku bar riƙon garin gaba ɗaya dai magana a ce a zauna ƙarƙashin kula an bari, ko kuma abin da ke da kwai a sabke ka gaba ɗaya. Magana biya kuɗin ma an tsaida, ba biya ku, ba biya ku. Wa yanzu kai abin da ke da kwai yanzu ke abin da ke gani da kai da Gayya ku ne maiya. Da kai da Isa Gayya ku ne maiya, ku ne ku ke da hankalin za ku diba mutane. Har ɗiyanku suna alfaharin da lalle yanzu uwayensu suke maiya, su zanki zaluntar mutane a ƙyale su. Da Allah ne ka diba ɗiyanku. Ka diba yadda kuke, ka diba yadda kuke. Abin da za ka ci ma sai ka yi da gaske. Abin da za ka ci sai ka yi da gaske. Gayya tun da aka haihe ka har ka kai ƙarshe cikin sati baka taɓa ci ka ƙoshi ba. Ruwan sha ma gagarari ba sun gagare ka. Mutumin banza, mutumin wohi. Da wanga kuma 'yan asara, shegu maƙiya Allah, munafikan banza, munafikan wohi, 'yan ƙungiya, 'yan asara wanda gaba ɗaya babu ba ɗan sunna cikin su, ɗiyan banza, wai har su ma sun san, wai sun san yadda za su zo su zalunci mutane. Kenan da haka nan in ka diba duk abin da ya shafi, in dai aka ce maka wanga Bagobiri ne, da abin da ya shafi Gobirawa, in abu na zalunci ne suna bayan ɗan uwansu. Duk in zalunci ne suna bayan ɗan uwansu. Amma abu da ya kasance tsakaninsu ne na kuɗi ko na mi, sai ka gane su ga hili. To yanzu alhamdulillah, ai yanzu kuna ganin yanzu daga abin da ya zo. Ka san shi zalunci da ke gani, ga yanzu ciwace-ciwacen ga da suka zo na fitar hankali wanda ga su masu cin mutum da gauga, kuma wallahi ba abin da kawo ga abin zaluncin mutane ne, kawai zalunci ne. To yanzu abin da za ku kallo yanzu ba magana ku yan iska na daji ba na ƙauye, har manyan da suke ganin cikin gari suke manya mai wanda ake yi da su ta kan sai hwara. Yanzu sai mutum ya san inda za a ɓoye, kuma bi izinin Allah ta'ala duk wani munafiki da ke cikin duniya wanga ciwon sai ya wuce da shi, ko uban wani ne sai ya wuce da shi. Duk wani munafiki da ke bisa ƙasa ga duniya ko Allah sai ya wuce da su. Ka je ka ce ka kawo wasu wai 'yan kuka ko wasu 'yan kwashiba ko wani ɗan zure ko wani ɗan shegiya rafe ko ɗan wane ne, duk iskanci ne gaba ɗaya. Abu ne kawai shi kenan kuna tangal tangal abu ya gagare ku. Ko wallahi ni ba ni ne na hana ku. Wallahi ni Allah ne ke kare da ni. Ka kai wani tunanin ka ce wani a ni ne na zo na kare kaina ko wani ke wani hoda ko wani, wallahi ni Allah ne ya kare ni. Kuma wallahi duk wanda ya ce zai ganin bayana wallahi sai da izinin Allah sai na ga bayan shi. Ko wane ne cikin ku, duk mutumin da ya ce ni za ganin baya, to ni za na ganin bayan shi. Kuma ba ni na tsaya gare ku ne makera ku, wallahi ni duk mutumin da zalunce ni, mutum da ke ya zalunce ni ko wallahi ta karara sai ya gani daga hili. Kuma wanda Allah, wanda yake ɓoye bai to ko bi izinin Allah ta'ala wallahi sai Allah ya bayyana shi. Kuma in baka bayyana din ba za ka bayyana inda baka da abin biya. Kowane ne kai ka san da wannan. Saboda mu ba mu shakka. Wallahi ba mu shakka, kuma ba wani shege wanda muke tsoro, wanda za ya ba mu tsoro a duniya ga babu shi. Mutum dai wanda mace ta tsuguna ta yi shi ko bai isa ya canza ga magana ba, kuma in akwai shi ina son in gane shi, kowane ne shi. Kuna zalunta bayan Allah ga banza ga wohi waɗanda ba sani ba. Kun san mutanen ga asali har komi sun hi ku. Ku zo kuna zalunta su don ai an ce mai ta kake kana da abokai mayu, kai mai ta kake ko ba mai take ba, zure ma yake kai mai. To inda gaske ne, in dai akwai mai ta, in dai da gaske ne, to ga wurin gwada ta zo. In dai da gaske ne, ga wurin gwada mai ta zo. An ce kana da asiri, kai asiri gare kai ɓace kake wani duk ƙarya kake yi. Yanzu sai ka ɓace wani ai. Kuma inda da gaske ne, inda da gaske ne, ai kun ga kuna da yawa, kuna da yawa, kuma kun ga inda yake, wallahi ba wurin da za ka yi shigantaka ka ci karenka babu baka kamar nan inda ake. Wallahi kamar nan inda ake, ka zo ka ba mutum kashi, ka buge ko ka kashe ko ka hana shi duk abun da ya ga dama, za a sanar kai namiji ne. Kuma namiji bai iskanci bakin gida, wallahi duk namiji bai yi bakin gida. In dai namiji ne kai to a yi labari can ga hili. In dai da gaske ne, duk inda namiji yake to ga hili ake sanin shi, ba bakin gida ba. Kuma wallahi ni nan wannan abu tsotsai ne yake tsakanin da ku. Wallahi ni niyyata ni ba dan in cakir ba.
Wallahi niyyata ba dan 'yan cakira, ni ba da niyya in ya 'yan cakira mai rikici da su. Wallahi ni ba da niyya. Wallahi ni 'yan cakira ba don mai faɗa da su ba. Ni tsakanin ɗan cakira sai taimake kena, ya taimaka mana in taimaka mishi, ya taimaka mana in taimaka mishi, wani baki na da 'yan cakira kenan. Amma da tun da kun ce haka ne ko kun ce ba za ni zama lahiya ba ko, to tun da kun ce ba za ni zama lahiya ba, ni ba za ni barin ku zama lahiya ba. Kun yi abin da ke da kwai, kuma duk wanda ke da fassara wannan abun, wannan abun haka yake. In dai mutum ba ki Allah ba, duk mutum da ce ba za ka zauna lahiya ba, abin da ke daidai kai ma ka bar shi zauna lahiya. Tunda mutum haka ka san bambanci, ka san ɗanka ya ɗan kowa, ɗanka shine na kirki, ɗan wani ba wani ba ne ko? Ai ka dai san haka ko? Ɗanka dai na kirki ko? Ɗanka shine na kirki, ɗan wani ba ɗan kirki ba ne ba, naka ne na kirki, san kai dai ko? Mai wannan abu da cike da fuska ko? To tun da ka ce haka nan, kowa shikenan sai tarba maka shi. Kowa sai tarba maka shi in dai da gaske ne. Kowa sai tarba maka shi in dai da gaske ne mutum ke yi ko? To kowa sai iya da kanshi. Kun ji abin da za a yi. Assalamu alaikum.